Ga tambayoyi da 'yan uwa hukar turo. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum doctor, last week an yi tambihi akan sujadar sahawi. Akwai malamin da yake cewa ƙabli da ba'adi duk ba inda suka zo a hadisi ingantacce, saboda haka ko mutum bai yi ba babu komai." A wannan magana tasa kuskure ce in har haka ya faɗa. Idan har haka ya faɗa, kamar yadda ka ce, wannan kuskure ne. Bal kamar yadda in aka yi haƙuri za mu zo babin kitabu sahau, hadisan sahau, hadisai da suka zo na sahau sanannu ne. Hadisan Abi Huraira da Imran bin al-Husayn na qissar Dhul Yadayn, da hadisan Abdullahi bin Buhaina na inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe daga raka'a ta biyu, aka yi masa tasbihi bai dawo ba, ya ci gaba da sallah, ya sujada qabla salam. Da hadisin Abdullahi bin Mas'ud cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sahau sai ya rafkanwa. Da hadisin Abu Sa'id al-Khudri cewa idan mutum yayi shakka a cikin sallah, bai san nawa yayi sallah ba, uku yayi ko huɗu, to ya jefar da shakka ya gina akan yaƙini, sannan ya sujada bayan sallah. Idan ya yi kasance ya yi sallah cikon raka'a huɗu, to idan ya kasance ya tawaye a cikin sallar, to wannan sai ya zamanto ciko ne ga sallarsa. Idan kuma ya riga ya raka'a huɗu ya daɗa ƙara raka'a ɗaya, wannan sujada biyun sun zamanto targhiman lishaitan, turmuza hancin shaitan. Duk wannan hadisai ne suna cikin Bukhari da Muslim. Sai dai ko yana nufin inganci wani ingancin daban, amma dai in dai ingancin malaman hadisi ne, wannan hadisai ne ingantattu. Kuma babu wanda yake inganta hadisi in ba malaman hadisi ba, sai dai ingantawar malaman Shi'a. Kuma su kuma nasu, su ma kuma daga wajen malaman Ahlus Sunna suka kwaikwaya, ba su iya ma kwaikwayon ba wajen kwaikwayon. Kamar da abin da zan yi rubutu a kai shine ilmin jarh wa ta'dil a wajen malaman Shi'a, wanda ba su fara ilimin jarh wa ta'dil ba sai a karni na biyar bayan hijira. Bayan ilimin jarh wa ta'dil a karni na farko bayan hijira aka so yin sa. Na'am. Sannan wannan.